Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
Assalamu alaikum. A wannan bidiyon takaitacce zan nuna muku yadda ake yi a yi wiping na wayar Samsung A21s. To za ku ga abin da za a yi shine, da farko idan wayar A21s tana kashe, da farko ka kama ka fara kashe ta tukunna kafin ka yi ƙoƙari ka yi wiping. Sai ka zo ka duba nan wajen volume nata sama da kuma power, volume nata da kuma power. Sai ka taba nan wajen volume ne, ka danne shi tukunna. Daga nan sai ka zo ka taba nan wajen, sai ka taba power din, sai ka dan jira wayar ta kawo tukunna. Sai ka ɗauki hannunka daga power, sai ka dan jira ta, ka dan jira, sai ka dan jira kaɗan, kar ka yi komai, ka dan jira. Yau kaga shikenan, daga nan za ta nuna maka nan wurin. Shikenan, sai ka zo nan, sai ka zo ka duba nan wajen da aka rubuta "Wipe data factory reset", sai ka taba shi. Sai ka zo nan ka duba nan wajen da aka rubuta "Factory data", sai ka shiga. Shikenan, daga nan za ta riƙa yin wannan. To daga nan shikenan, ka riga ka gama yi, sai kawai ka taba nan wajen.
Rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.